إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba a 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Safat, za mu tashi aya ta 50, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu labarin 'yan wuta, dama wannan sura za ta yi tana ba da labarin 'yan wuta, ta ba da labarin 'yan aljanna, ta ba da labarin muminai, ta ba da labarin kafirai. Don haka bayan Allah ya ba mu labarin 'yan wuta da wutar da suka shiga da tambayar da suka yi, Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. Sashen su aljannu da mutane su fuskanci juna suna yi musu tambayoyi. Sashen su kafirai da kafirai suka fuskanci juna suna yi musu tambayoyi akan wuta da shiga wuta da yanayin wuta da abubuwan da suka kasance suna yi. Sai Allah ya ba mu labarin 'yan aljanna. Allah ya ce 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna, bayan sun samu abubuwan ni'ima, bayan sun samu an ba su abin sha, giya fara mai daɗin sha wadda ba ta sa ciwon kai, ba ta sa ciwon ciki, sannan ba ta sa maye, sannan an ba su mata na hurul in, sannan an ba su duk abubuwan da ake ba su na jin daɗi, na fawake, na abubuwan marmari. Sai Allah ya ce sai suka fara wa junansu tambaya. Allah ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. Sai sashen su ya dibi sashe yana tambaya. 'Yan aljanna sashe ya dibi sashe suna tambaya. Mi suke cewa? Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Sai ɗaya daga cikin su ya ce lalle fa ni ina da wani aboki a duniya, ina son in ganai, na san irin muhawara ta shiga tsakaninmu da shi. Ga abin da abokin yake cewa, ya qulu a innaka laminal musaddiqina, yana cewa ni ina cikin masu gaskatawa. A wata ƙira'a a innaka laminal musaddiqina da yima sadun shadda, kana cikin masu yawan sadaka, zaka yi ta sadaka da dukiyarka. Yace min a innaka laminal musaddiqina, kana cikin masu gaskatawa cewa idza mitna wa kunna turaban, shin yanzu in mun mutu mun koma ƙasa, mun koma turbaya, wa izaman mun koma ƙasusuwa, a inna lamadinuna, yanzu za a tada mu a ce a yi muna sakamako bayan mun koma ƙasa. Wannan shine hujjar da yawa da ba su yarda da alba'thu ba'da al-maut ba, wadda mun yi wannan a farkon sura, kuma ga yanzu muna yi duk dai don a nuna maka yadda wannan surar ta tabbatar da za a tadda mutane idan sun mutu. A innaka laminal musaddiqina, a innaka laminal musaddiqina, kana cikin masu gaskata cewa a idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan mun mutu mun koma ƙasa, mun koma turbaya, wa izaman mun koma ƙasusuwa, a inna lamadinuna, za a yi muna sakayya, za a yi muna hisabi, za a tashe mu a yi muna hisabi. Ala sai ya ce shi mumini yana magana, ya ce ga abin da kafiri dan uwana ke ce min da a duniya. Qala hal antum muttali'un?
قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Qala hal antum muttali'un, sai ya ce ko za ku leƙa tare da ni mu gani wuta sa aljanna tana sama, wuta tana ƙasa. Sai Allah ya buɗe mai domin ya ga wannan ɗan uwan nashi. Shine ya ce qala hal antum muttali'un, ku ƴan aljanna za ku zo tare da ni mu leƙa mu gani abin da ke aukuwa cikin wuta. Fattala'a, ko da ya leƙa, Fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi can cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Qala tallahi in kitta laturdi.
قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Qala, sai muminin ya fuskanci kafirin da a can cikin wuta, ya ce tallahi in kitta laturdi, wallahi saura kaɗan ka halakar da ni, da na biye maka da ni ma na kasance inda kake. Walaula ni'matu rabbi, in bancin ni'imar Ubangiji na da ya shiryar da ni, lakuntu minal muhdarin, da na kasance cikin waɗanda ke shiga wutar jahannama. Haka mu ci gaba da gode ma Allah, duk wanda ya gane shi cikin ni'imar musulunci daga Allah ne, ya ce wannan ni'imar Allah ne. Kamar yadda sha gaya muna, an haihe mu ciki, mu ban ma tsaya wahal da kwakwalwar mu mu gano cewa musulunci a daidai ko ba shi a daidai, babu wanda ya wannan wahala da tunanin cewa don kaza, eh lalle in an ce kaza gaba ɗaya ko da aka haife mu musulmi, ko da muka tashi muna sallah, ko da muka tashi muna shahada, yanzu abin da muke roƙo Allah ya tabbatar da mu akai, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta muna, Allah ya sa mu aljanna. Kun ji ta kaya tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Ya taho daga malaman tafsiri cewa waɗannan mutanen guda biyu cikin Ahlul kitabi ne, an yi su wani da wani ne. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo kissoshi guda biyu, zan karanta muna ta biyu wadda Ibn Abi Hatim rahmatullahi alaihi ya ruwaito. Yace haddathana al-Hasan bin Arafa qala haddathana Umar bin Abdurrahman ibn al-Abar Abu Hafs qala sa'altu Isma'il as-Suddi an hadhihi al-aya. Yace na tambayi Isma'il as-Suddi game da wannan aya. Isma'il as-Suddi tabi'i ne, shi kuma Umar bin Abdurrahman al-Abar Abu Hafs yake cewa ni tambayi ga wannan aya. Yace qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Wannan ayan nake tambaya. Qala fa qala li, sai ya ce ma zakkaraka hadha, mi ya tuna maka yake so kai tambaya game da wannan aya? Qultu, sai nace qara'tuhu anifan, dazu ni karanta wannan ayat, fa ahbabtu an as'alaka anhu, ni so in tambaye ka mi take nufi. Fa qala, sai Abdurrahman as-Suddi, sai Isma'il as-Suddi sai ya ce amma fahfaz, amma zan baka labari ka kiyaye ka har da ce ka ji sanadin wannan ayat. Yace kana sharikani fi bani Isra'il, ya kasance akwai wasu abokan kasuwanci biyu a cikin bani Isra'il, ahaduhuma mu'minun wal akharu kafir, ɗayan su mumini ne ɗayan kafiri ne. Faftaraqa ala 6000 dinar, sai suka rabu, suka raba kasuwancinsu akan dinari a 6,000. Don haka dinari 6,000 aka raba, kowane suna dinari 3,000. Kullu wahidin minhuma 3000 dinar, kowane cikin suna da dinari 3,000 suka raba. Famakatha ma sha Allahu an yamkutha, sai suka tsaya dogon lokaci, abin da Allah ya ga dama ba su taba haɗuwa ba, kowa yana inda shike. Thumma altaqaya, sannan rannan suka haɗu. Faqala al-kafiru lil mu'min, sai kafirin ya ce ma mumini, ma sana'ta fi malika, mi kai da dukiyarka, dinarin ka 3,000 mi kai da shi? Adarabta bihi shay'an, ka buga ƙasa kayi tafiya wajen kasuwanci da wani abu ciki? Attajarta bihi fi shay'in, ko kayi saye da sai suwa da wani abu? Faqala lahu almu'minu, sai mumini ya ce mai la, komi ban yi ba. Fama sana'ta anta, to kai mi kai da naka? Yanzu muminin ke tambaye kafirin, to kai mi kai da naka? Faqala, sai kafirin ya ce ishtaraitu bihi ardan wa nakhlan wa thimaran wa anhara, ya ce na sai gona ta dabino da 'ya'yan itace da kuma ƙoramu bi alfi dinar, da dinari 1000. Qala fa qala lahu almu'min, sai mu'minin ya ce mai awa fa'alta, da gaske kayi haka? Qala na'am, ya ce eh na yi haka. Faraja almu'minu hatta idza kana al-lailu salla ma sha Allahu an yusalli, sai mu'minin ya koma gida, da dare yayi sai ya tashi yayi sallah, sallah mai tsawo. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallah, akhadha alfa dinar, sai ya ɗauki wannan dinarin 1000, fa wada'aha baina yadayhi, sai ya aza ta gaba gare shi. Thumma qala, sai ya ce Allahumma inna fulanan, ya ce ya Allah haƙiƙa wani, ya'ani sharikahul kafir, yana nufin wancan abokin kasuwancin shi kafiri, ishtara ardan wa nakhlan wa thimaran wa anharan bi alfi dinar, ya sai gonannaki na dabino da 'ya'yan itace da ƙoramu na dinari 1000. Thumma yamutu gadan wa yatrukaha, sannan gobe ya mutu ya ba su a nan duniya. Allahumma inni ishtaraitu minka bi hadhihi al-alfi ardan wa nakhlan wa thimaran wa anharan fil janna.
Ya Allah, wannan dinari 1000 ga ta, ina son ni in sai nawa gonaki na dabino da ƙoramu da ayan itace a cikin aljanna. Thumma asbaha faqasamaha fil masakin. Sannan da safiyar raba ta ga miskinai, ya bashe ta sadaka. Yan saura nawa kenan? Dinari 2000 ko? Qala thumma makatha ma sha Allahu an yamkutha. Sannan suka tsaya lokaci mai tsawo ba su haɗu ba. Thumma altaqaya, sannan suka koma haɗuwa. Faqala al-kafiru lil mu'min, sai kafirin ne ya ce ma mu'mini, ma sana'ta fi malika, ni kai da dukiyarka? Adarabta bihi fi shay'in, ka bi tafiya wajen kasuwanci da ita? Attajarta bihi fi shay'in, ko ka sai wasu abubuwa na sai suwa na tijara? Qala la, ya ce ban yi ba. Fama sana'ta anta, to kai mi kai da naka? Yace makafirin kenan. Qala kanat bai'ati qad ishtadda alayya mu'natuha, gonakina da abubuwa na wahalan noman su da kai da kawo yayi min wahala. Fashtaraitu raqiqan bi alfi dinar, sai ni sai bayi na dinari 1000 domin su taimaka min wajen ayyuka. Watan dukiyata ta bunƙasa, ta yi yawa, na kasance ban iya noman wayannan gonakin, ban iya kulawa da su. Zaka sai ni sai bayi yaqumuna li fiha, wanda za su dinga yi min aikin wannan gonar. Ya'maluna li fiha, su yi dinga min tsayuwa ciki suna yi min ayyuka. Fa qala lahu almu'minu, sai mu'minin nan ya ce, awa fa'alta, da gaske ka aikata haka? Qala na'am, ya ce eh, na aikata haka. Faraja almu'minu hatta idza kana al-laylu salla ma sha Allahu an yusalli. Sai ya koma gida, da dare yayi sai ya tashi yayi sallah mai tsawo. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallar, akhadha alfa dinaran fa wada'aha bayna yadayhi, sai ya kidanyo dinari 1000 ya sa su gaban shi. Thumma qala, sai ya ce, Allahumma inna fulanan, ya'ani sharikahu al-kafir, ya Allah haƙiƙa wane, yana nufin abokin kasuwancin shi kafiri, ishtara raqiqan min raqiqid dunya bi alfi dinar, ya sai bayi cikin bayin duniya da dinari 1000, ya mutu gadan wa yatrukahum, zai mutu gobe ya bassu, aw ya mutuna fa yatrukunahu, ko su su riga shi mutuwa su bashi. Allahumma wa inni ashtari minka bi hadhihi al-alfi dinar raqiqan fil janna, ya ce ya Allah ina son in sai bayin aljanna da wannan dinari 1000. Thumma asbaha faqasamaha fil masakin, sannan ya wayi gari sai ya raba dinari 1000 ga miskinai. Thumma makatha ma sha Allahu an yamkutha, sannan suka daɗe ba su haɗu ba. Saura nawa kenan? Dinari 1000 ko? Thumma altaqaya, sannan suka koma haɗuwa. Faqala al-kafiru lil mu'min, sai kafirin nan ya ce ma mu'mini, ma sana'ta fi malika, mi kai da dukiyarka? Adarabta bihi fi shay'in, attajarta bihi fi shay'in, ka tafi wajen saye da sai suwa, ka yi kasuwanci da shi wani abu ciki? Qala la, sai mu'minin ne ya ce ban yi ba. Fama sana'ata anta, kai mi kai da naka? Qala amri kulluhu qad tamma illa shay'an wahidan, ni rayuwata komai ya cika ya kammala, saura abu ɗaya. Fulanatun qad mata anha zawjuha, wance na samu wata bazawara, ya ce wance mijinta ya mutu ya batta. Fa asdaqtuha alfa dinari, sai ni sadaki ni bata dinari 1000. Fa ja'atni biha wa mithlaha ma'aha, da ni aure ta ta zo min da abina kuma da wasu irin su, domin dama ta yi gado ga mijinta, don haka sai ni ci riba, kaga guda biyu kenan. Fa qala lahu almu'min, sai mu'minin ya ce mai, awa fa'alta, da gaske ka aikata haka? Qala na'am, ya ce eh, na aikata haka. Faraja almu'minu hatta idza kana al-laylu salla ma sha Allahu an yusalli, sai mu'minin ne ya koma da daddare sai ya tashi yayi sallah mai tsawo. Falamman sarafa akhadha al-alfa dinar al-baqiya, lokacin da ya gama sallah sai ya ɗauko sauran wannan dinari 1000 da suka yi saura. Fa wada'aha baina yadayhi, sai ya aza ta gaban shi. Wa qala, sai ya ce, Allahumma inna fulanan, ya'ani sharikahu al-kafir, ya ce ya Allah haƙiƙa wane, yana nufin abokin kasuwanci ne kafiri, tazawwaja zawjatan min azwajid dunya bi alfi dinar, ya auri mata cikin matan duniya da dinari 1000. Fa yamutu gadan fa yatrukaha, gaya zai mutu gobe, watan zai mutu yau ko gobe zai mutu ya batta. Aw ta muta fa tatrukahu, ko ita ta mutu ta bashi. Allahumma wa inni akhtubu ilayka bi hadhihi al-alf dinar hawra'a ayna'a fil janna, ya Allah ina neman auren hurul ini cikin aljanna da wannan dinari 1000. Thumma asbaha faqasamaha bainal masakin, sannan ya wayi gari ya raba wannan dinari 1000 ga miskinai. Qala, Sai ya ce fa baqiyal mu'minu laysa indahu shay'un. Sai mu'minin nan ya tsaya bai da komai. Dinari 3,000 duk ya ba da ita. Ya ba da ta farko sadaka, shi wancan ta farko ya sai mai, ya sai gonaki na dabino da 'ya'yan itace da ƙoramu. Ta biyu fa ya sai mai, ya sai bayi domin su kula mai da ita. Ta uku fa ya sai mai, ya yi aure da ita. Shi kuma duk duka ya yi sadaka, ko da yaushe na roƙon Allah ya ba shi aljanna. Qala falabisa qamisan min qutunin wa kisa'an min sufin. Sai ya sa tufafi irin na talakawa, riga ce ta auduga da zane ne da yake yafawa na suf. Thumma akhadha marran faj'alahu ala raqabatihi. Sannan ya ɗauki abin fasa ƙasa ko kwasa ko adda ko wani abu ya rataya a wuya ne. Ya amalu shay'a wa yahfaru shay'a bi quwwatihi. Yana gina, yana noma, yana ga noma. Qala faja'ahu rajulun faqala, sai wani mutum ya zo ya ce mai, ya Abdallah, atu'ajirni nafsaka mushaharatan shahran bi shahrin, ina so in ɗauke ka ɗan ga aiki, ka dinga yi min aiki duk wata ina biyan ka kuɗi. Taqumu ala dawabin li, ka tsaya ga wasu dabbobi na, ina son kai ka dinga yi min kiwon dabbobi. Ta'alifuha wa taknisu sarqainaha, ka dinga ba su abinci kana share inda turakensu suke, wajen da suke kwana, shi nake so ka yi mini. Ala na'am, sai ce eh zan iya yi. Qala fawajarahu nafsahu mushaharatan shahran bi shahrin, sai suka yi jinga, ya mai da kai ne dan dako garai, yana biya ne wata wata. Ya qumu ala dawabihi, yana tsaye yana kula mai da dabbobi ne. Qala fa kana sahibu dawabi yagdu kulla yawmin yanzuru ila dawabihi, mai wa'annan dabbobin kullun sai ya zo yana dibin dabbobi ne. Fa idza ra'a minha dabbatan dhamiratan, idan ya ga wata cikin su ta rame, akhadha bi ra'sihi fa waja'a unuqahu, sai ya kama kai ne ya dinga bugun wuya ne. Thumma yaqulu lahu, sai ya ce mai, sarakta sha'ira hadhihi al-bariha, kai ka sace abincin ta jiya, don shi ga ta nan tana jin yunwa, ga ta nan ta rame, kai ka sace abincin ta. Falamma ra'al mu'minu hadhihi shidda, lokacin da mu'minin nan ya ga wannan tsanani, qala, sai ya ce, la'atiyanna sharikil kafira fala a'malanna fi ardihi. Yace bari in koma inda abokin kasuwancin nan can nau kafiri in dinga yi mai aiki. Fayut'imani hadhihi al-kisra yawman bi yawmin, ya dinga bani abinci kawai, ban su wani albashi ma yanzu. Abin shi kisra shine kegen masa, ya dinga bani kegen masa kullun. Wa yaksuni hadaini thawbaini idza balaya, sannan in wa'annan tufafin nawa suka tsufa yayi min wasu, kawai shi nake so a matsayin jiga aikin da zan yi mai. Fanṭalaqa yuriduhu, sai ya je yana nema nai. Falamman taha ila babihi wa huwa mumsin, ko da ya kai ƙofar gida ne marice tayi, yamma tayi, mai gida ya shige. Fa idza qasarun mushayyadun fis sama'i, sai ga wani babban gidan sama yayi kyau, ga yanan shine na wancan kafirin da ya shiga kasuwanci. Fa idza hawlahu bawwabuna, sai ga gefen duk masu gadi ne ko ina masu tsaro ne. Fa qala lahum, sai ya ce musu, i'zanu li ala sahibi hadha al-qasr, ku yi min izini in ga mai wannan gidan. Fa idza fa'altum sarrahu dhalika, idan kuka yi haka zai farin ciki in ya ganni. Watan ba na zo ne maula ba, ba na zo ne cikin waɗanda aka cika ku bari su shigo ba, ni muna da alaka da shi tuntuni, don haka in ya gane ni zai ji daɗin gani na. Ayyib. Faƙalu lahu, sai suka ce, in talik in kunta sadiqan fanin fi nahiyatin, to shiga sai ka kwana gehen gida, cikin gidan ka samu waje ka kwana in dai da gaske kake. Fanin fi nahiyatin, idan gari ya waye, safiya ta waye ya fito, fata'arraf lahu, ka zo ka gitta kanka gare shi, ka zo kawai in ya ganka, tunda ka ce ya ganka zai ji daɗi, to ka zo zai ganka. Fanṭalaqal mu'minu, sai mu'minin nan ya tafi ya shiga gidan. Fa alqa nisfa kisa'ahu tahtahu, sai ya shimfiɗa rabin mayafi ne ƙasa ya kwanta a kai, wa nisfahu fawqahu, rabin kuma sai ya lullubi da shi. Thumma nama, sannan yayi bacci. Falamma asbaha ata sharikahu fata'arraba lahu, lokacin da gari ya waye, wannan mai kuɗin abokin kasuwanci ne na da ya fito, sai ya gitta mai ga hanya. Ta'arraba lahu fa kharaja sharikahu al-kafir wa huwa rakibun, sai wannan abokin kasuwancin nashi kafiri sai fito yana haye bisa abin hawa, wata alama ta girma da ɗaukaka da kuɗi kenan. Falamma ra'ahu arafahu, lokacin da ya gane sai ya gane shi. Fa waqafa alaihi, sai ya tsaya inda shike. Wa sallama alaihi, yayi mai sallama.
Wasahafahu, kuma yayi mai musahafa. Wasafahahu, kuma yayi mai musafaha, ya bashi hannu suka yi musafaha. Thumma qala lahu, sai ya ce mai, alam ta'khudh min al-mali mithla ma akhadhtu? Shin ba daidai muka raba dukiya ba? Ni ɗauki rabi, dinari 3,000, ka ɗauki rabi. Shin baka ɗauki kuɗi irin wa'in ni ɗauka ba, ba irin suka ansa ba? Qala bala, ya ce haka ne. Wa hadhihi hali wa hadhihi haluka, amma yanzu ji hali na ji halinka, jiya da nake cikin dukiya da ni'ima, amma jiya da gani kana cikin damuwa. Faqala, sai ya ce akhbirni ma sana'ata fi malika, ba da labari halan mi kai da dukiyarka ka koma haka baka da kuɗi. Qala la tasalni anhu, ya ce kada kai min tambaya game da dukiyar. Qala fa ma jaa bika, ya ce to me ya zo da kai? Qala ji'tu a'malu fi ardika hadhihi, na zo in yi aiki cikin wannan gonar taka. Fatut'imani hadhihi al-kisra yawman bi yawmin, sai zan kullun kana ban kegin masa shi albashi na ina ci. Wa taksuni hadaini thawbaini idza balaya, sannan ka tufatar da ni wa'annan tufafin nau guda biyu idan suka tsufa. Qala la, ya ce a'a, walakin asna'u bika ma huwa khairun min hadha, ni zan baka aikin da yafi wannan, zan yi maka abin da yafi wannan, kai da abokina da muka daɗe muna kasuwanci. Walakin la tara minni khairan, sai dai ba za ka ga komai na alkhairi gare ni ba, hatta tukhbirani ma sana'ata min malika, sai ka gaya min ya kai da dukiyarka ta halaka. Haka ba zan baka ba sai ka gaya min ya kai da dukiyarka. Qala, sai ya ce aqrabtuhu, ya ce bashi ni ba da ita. Qala man, ya ce wa kabba bashi? Yace al-mumalli'il wafi, wani mai yawan dukiya ne wanda kuma mai cikawa ne, an bashi bashi yana biya. Qala man, ya ce wane ne? Qala Allahu rabbi, ya ce Allah Ubangiji na ne ni baiwa. Qala, sai ce fa huwa musafihu, yana mai musafaha, hannu ne na cikin hannu ne. Fanta za a yadahu, sai ya cire hannu ne min yadihi, daga hannu ne. Thumma qala, sai ya ce a innaka laminal musaddiqina, yanzu kana cikin masu gaskatawa. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, yanzu in mun mutu mun koma turbaya, mun koma ƙasa, cewa za a yi tashe mu a yi mana hisabi. Qala, sai ce fanqalaqal kafiru fatarakahu, sai kafirin ya tafi sai ya bashi watarakahu. Qala falamma ra'ahu almu'minu laysa yalwi ilayhi, lokacin da mu'minin ya ga ya ki juyowa ya dawo zuwa gare shi, raja'a watarakahu, sai ya bashi ya tafiya tai. Ya ishul mu'minu fi shiddatin min az-zamani, muminin nan yayi ta zama cikin wahala lokaci mai tsanani, ga ya can wajen aikin saboda wahala da duka da yake sha ya bau can wajen aikin. Sannan na biyu kuma wannan ya zo neman aiki inda aboki ne ya ƙi bashi. Wa ya'ishul kafiru fi rakha'in min az-zamani, shi kuma kafirin nan yayi ta zama cikin jin daɗi na zamanin lokaci mai tsawo. Qala, sai shi Ismail Suddi ya ci gaba da labari, sai ce fa idza kana yawmul qiyamati, idan an tashi ranar alqiyama, wa adkhala Allahu almu'minina aljanna, Allah ya shigar da mu'minai aljanna, ya murru, sai shi wannan mumini sai ya wuce. Fa idza huwa bi ardin wa nakhlin wa thimarin wa anhar, sai ya ga wata ƙasa, wata gona ta dabinnai da 'ya'yan itace da ƙoramu. Fa yaqulu, sai ya ce liman hadha, wannan gonar tawa ce? Fa yuqalu, sai a ce hadha laka, wannan gonar ka ce. Fa yaqulu, sai ya ce ya subhanallah, aw balaga min fadli amali an uthaba bimithli hadha, yanzu aiki na halada aiki na ta kai a bani irin wannan gonar. Ala, sai ya ci gaba da cewa thumma yamurru, sai ya wuce. Fa idza huwa bi raqiqin la tuhsa uddatuhum, sai ya wuce ga bayi ga sunan ba su kidanyuwa. Fa yaqulu, sai ya ce liman hadha, wayannan bayin nawa ne? Fa yuqalu haula ilaka, sai a ce wayannan bayin naka ne. Fa yaqulu, sai ya ce ya subhanallah, aw balaga min fadli amali an uthaba bimithli hadha, yanzu halla da aiki na ta kai a bani irin wannan. Ala thumma yamurru fa idha huwa bi qubbatin min yaqutatin hamra, a sai ya wuce sai ya ga wani ɗaki, wani gida, wata ƙubba na yaqutu ja yayi kyawo, fiha hawra'u aina'u, sai ya ga matan hurul ini a ciki. Fa yaqulu, sai ya ce liman hadhihi, wa'annan nawa ne? Fa yuqalu, sai a ce hadhihi laka, a ce wannan ma naka ne. Fa yaqulu, sai ya ce ya subhanallah, aw balaga min fadli amali an uthaba bimithli hadha, yanzu har da aiki na ta kai a bani irin wannan. Qala thumma yadhkuru almu'minu sharikahu alkafira, sai mu'minin sai ya tuna a ga fa abin da ya auku a duniya, ina da wani abokin kasuwanci kafiri a duniya da muka yi irin wannan. Fa yaqulu, sai ya ce inni kana li qarin, na kasance ina da wani aboki, Yaqulu a innaka laminal musaddiqina, ina cewa kana cikin masu gaskatawa. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, yanzu in mun mutu muka koma turbaya da ƙasa, shin za a tashe mu ayi muna sakayya? Qala, sai Suddi ya ce fal jannatu aliya, ga ya sama aljanna sama take, wal naru hawiya, ita kuma wuta ƙasa take. Qala fayurihi Allahu sharikahu fi wasdil jahim, sai Allah ya buɗa mai, sai ya ga wancan abokin kasuwanci ne a cikin tsakiyar wutar jahim. Allah ya tsare mu. Min baini ahlin nari, cikin mutanen wuta. Fa idza ra'ahu almu'minu arafahu, idan mu'minin nan ya gane shi ma ya gane shi, shi ma a can duniya da ya gane cikin wahala ya gane shi, shi ma nan da ya gane cikin wuta shi ma sai ya gane shi. Fa yaqulu, sai ya ce mai tallahi in kitta laturdi, wallahi saura ka an ka halakar da ni, walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, yanzu in ba da ni'imar Ubangiji na ba fa, da na kasance cikin waɗanda za a tasuwa cikin wannan wutar taka. Sai ce qad manna alaihi, sai ya kasance Allah ya yi mai manni ya sa shi aljanna. Qala fa yatadhakkaru almu'minu ma marra alaihi fi dunya min ash-shidda, sai muminin ne ya tsaya dinga tunanin irin wahalhalun da suka wuce mai shi a duniya, da irin yadda wancan mai kiwon ya wahal da shi, da irin yadda ya dawo nan neman aiki bai samu ba, da duk wahalhalun da ya taɓa haɗuwa da su duniya. Fala yadhkuru mimma marra alaihi fi dunya min ash-shidda, baya tuna wani abu na wahala da yayi ashadda alaihi min al-maut, wanda yafi mutuwa tsanani. Watan duk wancan abin mai sauƙi ne bisa ga sakara, bisa ga raɗaɗi na mutuwa in ya zo. Don haka raɗaɗin mutuwa kawai yake tunawa na abin da ya wuce. So wa'annan kissar ta Banu Isra'ila guda biyu da suka yi haka, to malamai suka ce ita ce aka al-Isma'il as-Suddi da wasunsu da suka ruwaito wannan har zuwa ga Ibn Abi Hatim da Ibn Kathir da ya kawo a cikin tafsiri ne cewa waɗannan su aka nufi da kissar su ce aka kawo, shine fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, ba sai 'yan aljanna su fuskanci junansu suna tambaya bayan ya ga waccan ni'ima, shi ɗan aljanna ɗayan muminin bayan ya ga waɗancan bayi an ce nashi ne, ya ga waɗancan gonaki an ce nashi ne, ya ga waɗancan matan hurul ini an ce nashi ne. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, sai sashin su suka dinga dibin sashe suna cewa, watan wani ne yana tambaya. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin, sai ɗaya daga cikin su ya ce, wani mai zance cikin su, wani mai cewa cikin su ya ce ina da fa wani aboki, yaqulu a innaka laminal musaddiqina, yana cewa kana cikin masu gaskatawa. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinuna, yanzu idan muka mutu muka kasance turbaya muka kasance ƙasa, cewa za a tadda mu a yi muna hisabi a yi muna sakayya. Don haka kowa ya yi ƙoƙari, kada aboki ne da bai yarda da akwai Allah ba, kada aboki ne da bai yarda akwai azabar kabari ba, kada aboki ne da bai yarda akwai hisabi ba, kada aboki ne da bai yarda akwai aljanna da wuta ba, kada aboki ne da bai yarda akwai mala'iku da aljannu ba, kada ya rinjaye shi. Ya yi ƙoƙari shi ya rinjaya komi wahalar da zai shiga, komai ƙasƙascin da zai shiga na duniya, ya ɗauka shi ya ɗauki yadda da imani. In an je lahira sai a yi haka. Qala hal antum muttali'una, ya ce shin ko za ku zo ku leƙa tare da ni? Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya leƙa sai ya gane shi cikin tsakiyar wutar jahim. Qala tallahi in kitta laturdin, ya ce wallahi saura kaɗan ka halakar da ni, walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, in ba da ni'imar da Allah ya yi min ta ni kangare ma ba, ta ni ƙibiyarka, ta ni ƙiyarda da wasiyarka, da na kasance cikin waɗanda za a sawa cikin wannan wuta na ta jahim. Don haka kakka yadda abokinka ya fi ƙarfinka in kai an musulmi, kakka yadda abokinka ya fi ƙarfinka in kai an mumini, kakka yadda abokinka ya fi ƙarfinka in kai a tsaye ga hanyar ƙwarai. Ka sha wahala ta duniya ba komai ba ne. Duk wahalar da za ka sha a duniya, mutuwa za ta mantar maka da ita. Haka duk daɗin da ka sha, mutuwa ma tana mantar maka da ita. Saboda haka mutuwa ɗaci gare ta, tana nan tafi. Duk wahalar da ka sha, kuma kakka yadda ya kasance an rinjaye ka da ƙwaƙwalwa. A Facebook wani ya je ya rubuta wata shubha ta babu mala'iku ko babu wuta ko babu aljanna ko babu Isra'i da Mi'raji, ya kasance ka biye mai. In wanda bai biye ba, ranar lahira daɗi ya kaji ya ce ashe na kuru in kittala today, saura kaɗan da ka halakar da ni, da ka sanya ni cikin wannan wahala, da ka sanya ni cikin wannan bala'i. Don haka sai 'yan aljanna bayan ya yi haka da su an gama wannan, sai su dibi junansu.
Qala afama nahnu.
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Sai ya ce kun san da ya tuna duk wahalar da ya sha, mi ɗaya tuno da ita na wahala, mutuwa ko? Sai ya ce afama nahnu, yanzu yana magana da sauran mu'minai aljanna, sai ya ce mai afama nahnu bi bayyitin, yanzu mutuwan nan ba za mu sake yin ta ba. Wata mutuwa ɗaya tuno ita ɗaya ka jin cewa lalle ya biyo wani abu mai wahala. Ya ce yanzu fa da muke aljannan nan mutuwa ma ba za mu sake yi ba, illa mautatana al'ula, sai mutuwan mu da muka yi waccan ta farko. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma yanzu ba za a azabtar da mu ba, muna nan cikin ni'ima mai dawwama akan wancan wahalar da muka yi a duniya. Inna hadha, inna hadha.
إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون.
Sai Allah ya ce muna, don an kawo wannan kissan ne an yi ta lokacin Banu Isra'ila ta wuce, ba don labari ba, ba don tatsuniya ba, ba don ji ta ratsa jiki ba, domin mu yi aiki. Sai Allah ya ce muna inna hadha lahuwal fawzul azim. Lalle wannan shine babban rabo. Ya kai mai sauraro, ka san wannan shine babban rabo. Kakka yadda wani abu na duniya ya sa ka yi musu ranar alkiyama. Tun abin da ke gaya muku tun jiya, zai yi mumini ya yi saƙo, zai yi mumini ya yi saƙo ya tuba ga Allah, amma kada mumini ya yarda tauhidi ne ya taɓu. Kakka yadda wani ya jaye ka don ya fi ka kuɗi. Yanzu misali waɗanda ke cewa ƙasashen da ke ganin cewa babu tashin kiyama suna cikin ni'ima, ai ni'imar da suke da talaucin da muke bai kai waɗannan mutanen guda biyu ba. Yanzu za ka kakka ruɗu da cewa ai su ƙasashen nan da ba su yarda da akwai lahira ba, ba su yarda cikin ni'ima suke, cikin jin daɗi suke. In ka kwatanta ni'imar da suke ciki yanzu a ƙasashensu da mu wadda muke ciki, bambanci bai kai bambancin wannan mumini da wannan kafiri ba. Zaka tuntuni an gadi wanda adda duniya ya kafirce, wanda adda mutuwa fuha suke kafircewa, su ne ba su yadda. Don haka don wani ya yi digiri da yawa, ya yi PhD da yawa, ya zan babban professor, ya zan ɗan boko da yawa, ya iya turanci, ya je ƙasa kaza, ya je ƙasa kaza, ya hau mota kaza, ya hau mota kaza, ya yi babban university kaza, duk shine itraf ɗin, duk shine nau'in wancan kafirin da ya ji daɗi. Kakka yadda wannan ya ruɗar da kai daga Ƙur'ani, ya ruɗar da kai daga yadda da abin da Allah ya ce. Yanzu ana yin mumini kuɗi, daidai ne, ana fin mumini duniya, ana fin mumini gida, ana fin mumini mota, ana fin mumini iya turanci, ana fin mumini certificate, ana fin mumini ta ɗaukaka ta duniya. Amma wancan da adda ita yana da wani abu shi kuma wanda ya fi Ƙur'ani da mumini yake da shi, wanda ɗaya isa ka gane cewa wannan abin mu'jiza ne. Yanzu mutanen nan komai kai sun fika, sun fika kuɗi, sun fika ci gaba na duniya, sun fika science, sun fika technology, sun fika duk abin da ake cewa ana da shi wanda ke nuna ni'ima sun fika. Amma ba su iya finka littafi na Ƙur'ani. Wannan fatihar da ka hardace duk dukansu an tara su an ce su kawo ta, ba za su iya kawo ta ba. Kaga wannan ɗaya ya isa nuna cewa kana bisa wani abu dahir. Kuma wannan abin da kake bisa ba cewa aka yi wai nan duniya za a ga sakamako ne ba, nan duniya za ka samun kuɗi, cewa aka yi a duniya sijinul mu'mini wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, duk da ka gane cikin jin daɗi da ni'ima a kurkuku yake. Shi kuma kafiri duk yadda ka gane cikin wahala da azaba a cikin aljanna yake. Don shi wani da ta juya ya kasance wani cikin manyan mallaman hadisi ya yi kuɗi, yana bisa doki na ƙwarai, yana da tufafi na ƙwarai, sai wani kuturu kahiri ya tare shi. Sai ce mai a haka ne ake cewa duniya aljanna, duniya kurkukun mumini, aljanna kahiri. Ya ce kaga duk daɗin nan da nake ciki, kurkuku nake ciki bisa abin da Allah ya ajiye muna ranar lahira. Kai kuma duk kuturtar nan da wahalar da kake ciki, aljanna ta kake ciki bisa ga abin da zaka iskowa. Kaga in ka san haka, to kowane hali ka samu kanka, ka san kurkuku ce. Don haka kada wanda a cikin aljanna ce ta nan duniya, wanda an kasa kamma, wanda aka ga an ba daɗin duniya, ara'aita in mattanahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun. Allah ya ce ka bani labari idan mun jiyar da su daɗi shekaru da yawa, sannan abin da muke musu alƙawali ya zo, to akwai wani amfani da daɗin ya yi musu? Babu wani amfani da daɗin ya yi musu.
Don kakka rudu da daɗin certificate da daɗin baki da daɗin ilimi. Duk jiya abin da muka karantowa kenan, duk abin da wannan sura ke koya mana kenan, nan mu dai tsaya ga tauhidi da bauta ma Allah. Sai Allah ya ce muna inna hadha lahuwal fawzul azim. Lalle wannan shine babban rabo, shine rabo mai girma. Limithli hadha, saboda irin wannan, falyamalil amiluna, duk masu aiki su yi aiki saboda irin wannan, domin ka samu irin wannan bayan a aljanna, ka samu irin wannan matan a aljanna, ka samu irin wannan gidajen a aljanna da gonaki na kayan marmari da dabino da sauransu. Don haka imani ya fi komai. Wanda Allah ya ba imani, Allah ya ba shi komai da komai. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah ka karɓi ibadan mu, ka yafe muna zunubanmu, ka sa mu mutu da kalimar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai Allah ya ci gaba da mamu labarin ɗan wuta kuma yanzu ya ce azalika khairun.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Sai Allah ya ce azalika khairun, shin wannan shi yafi alkhairi, wannan daɗin da aka sa wannan mumini cikin wannan aljanna da ya shiga, kuma ya ga kafiri a cikin wuta, ya ga aboki ne wanda saura kaɗan ya tafiyar da shi, saura kaɗan ya rukar da shi, shin wannan yafi alkhairi? A zalika khairun nuzulan, wannan yafi alkhairi a matsayin masauki, am shajaratu zaqqum, ko kuma bishiya ta zaqqum? Wannan bishiya ta zaqqum wadda ita ce abincin 'yan wuta, wanda su in sun ci tana yanke hanjinsu, tana yanke hanjinsu, ita tafi ko wannan. To wannan bishiyar da a cikin wuta, inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin, haƙiƙa mun sanya ta fitina da jarabawa ga azzalumai. Wace irin jarabawa? A nan duniya ne da aka ce musu akwai bishiya cikin wuta. Qala Qatada dhukirat shajaratu zaqum, Allah da ya ambaci shajaratu zaqum, faftatana biha ahlud dalala, sai ma'abuta bata, kafirai mushrikan Makka, sai suka fitinu da ita. Wa qalu, sai suka ce sahibukum yunabbi'ukum anna fin nari shajara, ya ce ga ba a wannan abokin ku har cewa yake cikin wuta wai akwai wata bishiya. Wannan ta'kulu shajar, ai wuta cin bishiya take, inda gaskiya ne akwai ta da ta ƙone ba babu ta yanzu. Sai ce wannan ta'kulu shajar, fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah azza wa jalla ya saukar da innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Sai Allah ya saukar da wannan ayar da za mu karanta, innaha shajaratun.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Sai Allah ya ƙara tabbatar suwa ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Ita wannan bishiyar ta zaqum wata bishiya ce da ke hitsowa daga asalin wutar jahim. Yanzu kun ga abin nan da suka yi, yanzu me suka yi? Amfani da hankali. Yanzu an ba mu labari, yanzu ku ɗin nan inda ba a kawo wannan ba, a matsayin ku na mu'minai aka ce Allah ya ce cikin wuta akwai wata bishiya ta zaqum, da duk kun yadda ba ku kawo cewa a wuta ya za a yi wuta a bishiya ta kawo. To haka tunanin kafirai yake da mulhidai, kuma da haka har gobe suke tawa mutane inkari. Ka yadda akwai kaza, baki inda muka dibo mu dibo sama ta bakwai ba, an yadda an je Isra'i da Miraji sama ta bakwai, an yadda an yi kaza, sai a dinga kawowa. Amma kai matsayin ka na mumini, duk abin da aka gaya maka wannan ka yadda. Duk abin da shi da aka dawo Isra'i da Miraji aka ce masa Sayyidina Abubakar ga suka ji daɗi, a'a ga ya zo da wata katobara in ji su, suka zo inda Abubakar sai ka ji abin da ya zo da shi, ya ce shi ya faɗi, awa in qala awa qala ha, shin shi ya faɗi? Laqad sadaqa in qala ha, inda shi ya faɗi na yadda. Yana zuwa sama ya bani labarin sama kuma in yadda. To irin haka ake son imanin mumini. Allah ya ba da labari, annabi ya ba da labari, kakka tsaya cewa kai wannan labarin yana cin karo da juna. Walamma duriba ibn maryama mathalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khayrun am hu ma darabuhu laka illa jadala. Lokacin da aka saukar da antum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, da ku da abin da kuke bauta, aka sauka sama annabi sallallahu alaihi wannan ayar, da ku da abin da kuke bauta koma bayan Allah don makamashin jahannama kuke, duk sai kun tusga jahannama. Sai mushrikan Makka suka ce annabi Isa fa, ashe annabi Isa har da shi wuta yayi, yanzu shi yake zuwa ya ce muna cewa annabawa kaza ne, to amma annabi Isa an bauta mai, da haka shi ma wuta yayi. Sai Allah ya kawo wannan lokacin da aka buga dan Maryam misali, sai mutanen ka sun ka dinga kaucewa suna jin daɗi. To haka kafiri yake, kaka yadda kwakwalwarka ta nuna maka. Kaga duk wannan misalan mina ne, ƙwaƙwalwa ce ai ta nuna musu.
Bishiya cikin wuta, ai ƙwaƙwalwa ba ta ɗaukar bishiya cikin wuta. Don haka sai ta kasance fitina, sai suka dinga magana a kanta cewa kaga abin da ke nuna ba gaskiya ba ne. Don haka an ce abin ku da abin da kuke bauta wuta makamashin wuta ne. Don haka sai suka dinga cewa Annabi Isa an ce ɗan wuta ne. Kakkazan zuciyarka haka take. In ka ji mai irin waɗannan, ka gansu a Facebook, ka gansu a Twitter, ka gansu a TikTok, ka gansu, wucewa ake, ba a saurari. Wucewa ake, ba a tsaya ka saurara. Wanda ɗai ka saurarawa, wanda ilimi ne kai matuƙa kuma zai yi amfani da shi ne domin ya walwale. Don shi ko shubha ba a zuwa da shubha inda ammawa, ba a zuwa da shubha inda ammawa. In ga shubha barinta ake. Zai yi ka zo da shubha ka kasa walwale ta, sai ya kasance ka yi talla. Kuma da yawa mutane na haka ne. Sai wani ya faɗi wani abu magana mai shubha, sai wani ya ɗauko da niyyar mai raddi, sai ya zan raddi da ya yi rauni, sai ya kasance ya bama mutane wancan tunani. Don haka ba a ɗauko shubha, kaucewa ake yi, kaucewa ake, ba a tsayawa a saurara. Imamun Nawawi da girma ne da ɗaukaka ta da ilimi ne, idan ya ga Zamakhshari cikin masallaci ya zo, Zamakhshari gurgu ne. In ya ga Zamakhshari, shi kuma Imamun Nawawi yana da ɗalibai ne cikin masallaci ana karatu, sai ya ci a ɗauki littafi sai su sheƙa da gudu, saboda gudun ya kai Zamakhshari ya zo ya sa musu shubha. Ji girman Imamun Nawawi da ɗaukaka ta, amma ya san Zamakhshari mallamin bid'a ne, mallamin dalala ne, yana gudun ya zo ya faɗi wata shubha ta laƙe cikin ɗaliban shi, sai ya tashi ya tafiya ta. Saboda haka in kun ga wani na musun tashin alkiyama, in kun ga wani na musun akwai wuta ko aljanna, ba ku sharing ku ce kun ji kahirai, ba a haka ne. Kawai kai abin da aka faɗi kun ji kahirai, kun ji mulhidai, kawai shine hujjarka. Su kuma sun waɗi wani abu ya shiga jiki, sai ya kasance an ɗauka. Don haka sai Allah ya ce inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin. Lalle mun sanya wannan bishiya ta kasance fitina, ta kasance jarabawa ga mushrikai, su ne zalimina. Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Lalle ita wata bishiya ce wadda ke fitowa daga tsakiyar wutar jahim. Qal'uha.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Sai Allah ya ce qal'uha, ‘ya'yan itacen, ka annaha ru'usu shayatin, kamar kawunan shedan suke. Sai malamai suka ce ana kwatanta abin da aka sani da abin da aka sani. Sai a ce maka abu kaza kamar abu kaza yake, kaga jirgin kaza kamar jirgin kaza yake wanda ka sani. To yanzu a nan saboda lalacewa abin sai aka kamanta abin da aka sani da abin da ba a sani ba. Babu wanda ya sanya da kan shedan yake, babu wanda ya taba ganin yake ya sanya da yake. Da Allah ya tashi ba da misalin ta, sai Allah ya ce qal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ƴaƴan itacen kamar kan shedan suke. Sai kai ta miya ma kan shedan yake, amma ya shiga cikin jama'a cewa da an ce kan shedan ka san ba abin ƙwarai ba ne. Don haka mugo abu ce kamar kan shedan take. Don haka an misalta ma abin da baka sani ba, tunda kai yanzu baka san shari'atu zaqqum ba, yadda abin yake, sai a misalta ta da wani abu da ka sani. To yanzu an koma misalta ma da wani abu da baka sani ba. Don haka shajaratu zaqqum mugun abu ce. Za mu tsaya ne inda take, mu koma tashi inda take, domin mu nomi Allah tsari ya tsare mu da ita. Eh, Allah ya tsare mu da shajaratu zaqqum. Allah ya sa bakin mu da ita wannan labarin da za mu karantawa. In mun kawo suratul Safat muka karanta ta, muka kawo sauran surori wanda aka ambace ta, shikenan mun gama da ita, babu ita har ranar har abada. Allah ka sa mu aljanna, Allah ka tsare mu daga wuta. Duk wanda ya shiga wuta yayi babbar hasara. Duk wanda ya shiga wuta bai ji daɗi ba, kowanne iri na duniya na koyaushe. Duk wanda ya shiga aljanna kuma ya more duk wahalar da ya sha a duniya. Ya Allah, mu bayan ka muke masu sako. Allah kada ka kama mu da saƙon da muka yi. Allah rahamarka ta fi saƙon da muka yi. Allah ka yi muna rahama. Allah muna tawassuli da mun san ba wanda ya cancanta abota mu da gaskiya sai kai. Allah muna tawassuli da mun yadda annabinka Muhammadu manzon Allah ne. Allah muna tawassuli da mun yadda da annabi Isa gaskiya ne. Allah muna tawassuli da cewa mun yadda da aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. Allah ka sa mu aljanna, Allah ka tsare mu daga wuta. Sai tambayoyin, akwai tambayoyin da muke ansawa. Wallahu ta'ala a'lam.
A wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce tambaya ta ita ce, ya hukuncin azumin wanda yake da janaba sai ya kwanta kafin ya yi wanka, ko da ya tashi lokacin sahur ya yi, bayan ya yi sahur sai ya yi wanka ya yi sallar asuba? To malam, ya hukuncin azuminsa na wannan rana?
Azumin shi akwai shi. Wanda ya wayi gari yana da janaba, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wayuwa da janaba kuma yayi azumi wannan yini. Haka don mutum ya wayi gari yana janaba bai yi wanka ba, Ko da ya tashi yana da janaba, saura minti 5 alfijiri ya keto, in ya tsaya wanka, to kafin ya gama wanka kuma ba zai samu sahur ba, sai ya tsaya ya sahur ɗinai. Bayan alfijiri ya keto sai ya yi wanka ya je ya yi sallah asuba. Akwai azumin shi, Annabi sallallahu alaihi yakan yi haka, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, menene hukuncin matar da ta zubar da ciki wanda bai wuce wata ɗaya ba?
Babu kyawu zubar da ciki ko bai wuce wata ɗaya ba in babu uzuri, amma wanda bai kai wata ɗaya ba laifi ne bai kai kamar wanda aka busa marai ba. Idan ciki ya wuce kwana 81, to lokacin zubar da shi ya fi zama haɗari da babba, amma ko babu komai kawai ya shiga aka zubar da shi, babu wani hujja, babu wani dalili, to abin da aka yi babu kyawu, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, don Allah me hukuncin mutum yana da mata biyu sai ya yi karkata a wajen ɗayar, daga ƙarshe sai ya ce ma ɗayar matar sai dai ya riƙa zuwa gidanta da rana, bi ma'ana ba zai zo gidanta ya kwana ba?
Na farko, kafin hukunci a bincika me ya haɗa su. Wata ran fatawoyin da muke bai da yawa faɗa suka yi, ita ta yi laihi, ya ji hijiranu hani ya yi mata, sai ta mai da shi haka yake ko da yaushe. Shi kuma ya ji tsoron Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake da mata fiye da ɗaya sai ya karkatu zuwa ga ɗayar, za a ta sai ranar alkiyama wa shiqquhu ma'il, sashin jikin shi ya karkata, watan da shan inna kenan, sashin jikin shi ya shanye. Haka baya halatta kana da mata fiye da ɗaya ka karkata ga ɗaya, ka ƙi yin adalci, ya zan komai ita ɗaya kawai kake wa ba kawa ɗaya, baya halatta. Amma irin wannan yana halatta a ladabtar suwa, yana halatta a ji me ya auku tsakanin ku sannan yayi haka, in an jiya sannan a gane ina ya kamata a ja hankali ne, ina ya kamata a ja hankalinki, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dokta. Na zo sallar isha'i na cimma liman yana tarawihi. Na san mai farilla zai iya bin mai nafila, amma inda matsala take shine limamin raka'a huɗu yake yi ba tare da ya zauna ba. Idan na bi shi babu damar yin tahiya ta farko gare ni. To malam, idan na bi shi zan yi ƙabliya ne ko ba'diya, ko kuwa yaya zan yi? Na gode daga masoyinka saboda Allah.
Ni ma ina shaida ma ina son ka saboda Allah. Allah ya haɗa mu aljanna. Kana da damar ka bi shi. Wanda ke biyan liman aka ƙara wani abu ko aka rage wani abu, babu komi gare shi. Baka gani idan mutum ya zo ana sallan magariba ya bi liman an yi raka'a ɗaya, zai zo ya yi raka'a ɗaya ya zamna, ya koma wata raka'a ya zauna, ya koma wata raka'a ya zamna, zama uku zai yi, amma kuma babu komai gare ka. Saboda me? Saboda liman kake biya. In kana biyan liman ya ƙara ko ya rage, ƙari ko rage ya kasance daga liman ne, musamman irin wannan wanda ba raka'a bace, ba sujuda bace ko ruku'i, to wannan ya ɗauke maka insha Allah babu komai, kana da damar ka bi shi. Wannan shine zaɓin ka na farko. In ka ji baka gamsu ba, kana da damar ka koma gefe kai sallar ka, amma dai biya tai bai hana maka komi, daidai ne, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, menene hukuncin mai azumi da yake haɗe yawon bakinsa?
Haɗe yawun baki baya kare azumi, yawun baki baya kare azumi. Don haka ya haɗe, an ce mai azumi bai haɗe yawu da akwai matsala. Eh, a haɗe, a haɗe. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina addu'a.
Akwai malaman da ke cewa duk abin da aka tarawa baki sannan a haɗe yana kare azumi. Amma dai wannan na farko ba nasi ba ne. Na biyu kuma su yawu babu abin da ya zo game da su wanda ya inganta da cewa suna kare azumi, wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina addu'a Allah shi ƙara wa malam lafiya ya kuma ba shi ikon gamawa da duniya lafiya. Akaramakallah, ga tambayoyina kamar haka. Shin ko yana halatta a cire ma dukiya zakka ko da ya kasance dukiyar ba tsarkakakkiya ba ce?
Na farko dai ya fi ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ce kalmar ta'ala ya fi. Allah shine ta'ala, ana ce Allahu ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ka karanta in shi ya rubuta.
Shi ya rubuta.
Ta yayi kyau. To kalmar ta'ala bata inganta cikin sallama ba. Kawai cewa ne a tsaya a yi abin da ya inganta. Ba cewa kai ba a ce ma Allah ta'ala ba. Allah ko shine ta'ala. Amma dai tunda annabi ya koyar da sallama, bai koyar da kalmar ta'ala cikin sallama ba, to gara in za a sallama a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yin haka shi ya fi tsayawa daidai da nassi. Tambaya ta biyu, dukiyar da ba tsarkaka ba ana hisan mata zakka? Eh, ana hisan mata zakka. Ai da ka tafi da laifi biyu gara ka fidda zakka. Sannan zakka, fidda dukiya. Ku tsaya ku jiya, ita dukiya duk wannan ka'ida nake baku da formula ta fatawa. In an zo muku da fatawa ta in bai ko ka in bai, ce a bai.
Na'am.
Talakawa ne za su samu abinci. Haka yanzu in ya hidda zakka ya basuwa, ko da dukiyar ba ta zakka an dai amfana ko? Eh, don haka a hissuwa ake a basuwa. Don shi Malikiya wannan abin ba ni kirkire shi ba. Abin da ya zo ga hadisi shine wanda ya zo ma mata ta cikin azumi, abin da zai fara yi mina ne, zai fara yin azumin wata 2. Amma inda Malikiya, sannan in bai da, sannan ya ciyar da miskini. Amma inda Malikiya, sannan ya yanta baiwa, sannan ya ciyar da miskini. Amma inda Malikiya suna cewa ciyar da miskini ya fi. Saboda kai ko ya azumi ba a karɓa ba, an yi 2-0. Ko ya yanta baiwa ba, in ya abinci ya basuwa mutum 60, ya ci da miskini 60, to poverty alleviation kenan na ƙwarai wanda addini yake zuwa da shi. Shi addini ko da yaushe na so a rage raɗaɗi. Zaka kana da dukiyar nan da Allah fidda zakka ka basuwa. Mu dai mun fi son ka ba da zakka, kuma ana yi. In ka ba da zakka, kaga tsakanin hisabin ta ce tsakaninka da Allah ne. Da ka tahi lahira kana tunanin hisabi biyu, ko da kaka tafiya ashe shubha ce, ashe dukiyar nan kaza ne, to sai a ce to yanzu ga layi da biyu baka ba da zakka ba, ka kai ga ka yi takhallusi da ka ba da zakka, sannan wasu sun samu. Amma kada wannan ya zama maka wasila na tara dukiya haramun. Dukiya haramun in ka tara ta boni ce, dukiya haramun haramun ce. Wannan ba halasta ma ita aka yi ba, amma dai ka fidda zakka ciki ka basuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai ce kuma cikin 'yan uwa wani nau'i ne suka yi cancanta a ba su zakka?
Kowane ɗan uwa da yake fakiri ko miskini ko ɗaya daga cikin asnafus samaniya ana ba shi zakka. Wanda ɗaya abba a ba shine ɗa ko uba ko mata. Su ku ɗaya abba a ba, ba a ba ƴaƴa, ba a ba iyaye, ba a ba mata. Mata tana ba mijinta. Haka in kana da ƙane da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ana ba shi zakka. In kana da wa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin baba ƙanin mama duk ana ba su, miji ana ba shi. Kawai da ka cire ƴaƴanka, ka cire iyayenka, sai matarka baka bata, ita kuma tana baka. Don haka duk ana ba wa'annan zakka.
Sauran tambaya guda saboda.
To shikenan, sai mu ce fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa.